Abin da ya faru ba daɗi. Shi al-Imam Hussein shine ɗa na biyu na Sayyida Fatima alaihi salam tare da Sayyidina Ali. Ma'anan Hussein da Larabci da Hassan yana nufin Hassan babba Hassan kenan, Hussein kuma Hassan ƙarami. Sunansu kamar ɗaya ne, kamar Hassan da Hassan ne, amma sai aka ce Hassan babba, Hussein an yi tasgiri kenan, sai aka ce Hassan ƙarami. Ba wai tagwaye ne da aka haife su rana ɗaya ba, a'a, tsakaninsu ya kai shekara guda. Al-Imam Hassan ya girma Al-Imam Hussein da shekara guda, amma duk mahaifiyarsu ɗaya, sai da Fatima alaihi salam. Kuma tare suka tashi, Annabi na son su sallallahu alaihi wasallama, ya yi umarni da mu so su, wanda ko ba umarni ba daman wajibin mu ne son su. Man ahabbani falyuhibba hadaini, duk mai so na so waɗannan jikoki na guda biyu. Yakan ba da shaida a kansu ta Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahlil janna. Hassan da Hussein su ne shugabannin samarin aljanna. Don haka suna da lambobin girma babba wanda ko annabi bai ce komai ba, kasancewarsu ‘'ya'yan sai da Fatima alaihi salam, jikokin Annabi sallallahu alaihi ya gama ƙure martaba. Abinda duk aka rawaito, wato ko da ba rawaito komai ma ya isa martaba, barantana kuma rawaito. Shi Husaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ce Husainin minni wa ana min Husaini. Husaini daga ni yake, ni ma daga shi nake. Ma'ana shi na wani, ni nashi ne, ya keɓance shi da wannan. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba su wuce shekara 8 ba zuwa 7, a ce kamar Hassan yana da shekara 8, shi ma bai cika 8 ba, 7 ne da 'yan watanni. Hussein yana da 6 da 'yan watanni a lokacin, saboda an yi auren iyayen nasu ne bayan yaƙin Badar. Mun sani an yaƙin Badar hijira tana shekara 2 ne cikin watan azumi. Kaga an haifi Husaini, an haifi Sayyidina Hassan baɗi kenan, hijira tana shekara 3 aka haife shi. To kuma tsakaninsu shekara guda. So a taƙaice sun girma cikin tarbiyya a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hannun mahaifin Sayyidina Ali. Annabi ya raɗa mun suna Hassan da Hussein da Muhsin, duk shi ya raɗa mun suna. Sayyidina Ali farkon aihuwansa da aka haifi Hassan din Harab ya sa masa, haka suka ce a tarihi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce me yasa ka sa masa Harab? Ya ce a wai ya ga cewa yanzu aka yaƙin Badar saboda jarunta irin ta Sayyidina Ali, kuma da silke na yaƙin da shi aka biya sadaki ma na auren. To wannan yaro me za a kira shi in ba Harab ba, yaƙi? Sai Annabi ta bal ismu Hassan. Da aka haifi Hussein ya sa masa Harab, ya ce ismu Hussein. Aka haifi Muhsin ya sa masa Harab, ya ce ismu Muhsin. Sai zama ya ce kamar 'ya'yan Haruna ne, Shabar da Shubair da Mushbir, Hassan da Hussein da Muhsin. To da ya girma, suka girma, zamanin bayan da ya bar duniya, Abubakar da Umar da Usman, zamanin da babansa ya zama khalifa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, bayan sun koma Iraq da Sayyidina Ali, an san bayan ya wuce khilafa, Muawiya bai masa mubaya ba, gwamnan Sham. Yace shi ba zai mubaya ba sai an kashe wanda suka kashe Usman. To sauran Banu Umayya duk ba su mubaya ba, suka koma Sham wajen Muawiya. Duk sauran gwamnoni sun yi, har ma ya canja su yan sababbin gwamnoni. Gwamnan Sham ne kawai bai mubaya ba. So sai shirya radiyallahu ta'ala anhu da niyan zai tafi Sham. Sai kuma ya ji an ce da Talha da Zubair da sai da Aisha sun tafi Iraq. To sai ya ga na Iraq din ya fi muhimmanci don wayannan sun fi daraja. Sai ya akalarsa ya koma ya tafi Iraq, ya je ya bincika me yake faruwa. To daga nan ne 'yan tsakani suka, kamar yadda na faɗa a baya, suka shiga rumfan tantin su waɗannan, su waɗanda suka kashe Usmanu suna tsoron idan Sayyidina Ali ya zauna ya tattauna da Talha da Zubair da Aisha aka daidaita magana, su za a kashe washe gari. Saboda za a daidaita tsakanin gwamnati da 'yan gwagwarmaya, a haɗa ƙarfi da ƙarfi a hukunta masu laifi, shine wanda suka kashe Usmanu. To ba za su bar haka ya faru ba. Me ya mafita? A cikin dare suka shiga da wuƙaƙe, bayan sun yi shiga na sojojin Sayyidina Ali, suka fara yanka mutane a cikin tentin Sayyidina Talha da Zubair da Sayyida Aisha. Da aka haska aka ga, a wannan aika sojojin Ali, a to yana nufin to daman zaman da za a yi din abu kankace mene, an fara faɗa. Kan gari ya waye, rana ta ɗaga, an kashe da dama. To shi ne sai Ali ya dakatar da su ɗin, ya kira Talha da Zubair ya yi bayani da su, suka fahimci shi yake da gaskiya, shi sai Ali shi ke da gaskiya, su sun yi kuskure. Suka kuma ba shi haƙuri, suka tuba wa kuskuren da suka yi. Ɗalha ya juya, aka samu wani jakuri da baka ya kashe shi a take wurin.
Kafin ya faɗi radiyallahu anhu, sai juya tafiya ya ta jama'a, waye ne cikin sojojin Aliyu? Aka samu ni da Allah ka jaddada masa mubaya ta, gashi nan ka kai masa. Shi ko Zubair ya tafi Wadi Siba, nan kwarin nan na zakoki, a nan Amr ibn Jarmuz la'anan nan Allah ya je ya kashe shi yana sallah. To aka kare Jamal, aka je sai da Aisha kuma daga ba aka samu aka tsaye da yaƙin. Sayyidina Ali yasa aka karrama ta, aka girmama ta, aka haɗa masu raka ta suka kai ta umra, ta je ta yi umra, sannan aka mai da ita Madina. Daga nan bata ƙara fitowa ba, kullum cikin kuka take ce wallahi ta yi nadaman fita Jamal. To shine shi kuma Siffin da aka yi a sulunta da sojojin Sham, Muawiya ya ce shi matukan ba a kashe waɗanda suka kashe Usmanu shi ba zai mu baya ba. Sai na Ali ce to ya zan yi in kashe su tunda ban zama sarki musulmi ma a wurinka ba? Yadda fa kake da yancin ka mun tawaye in saurare ka, su ma fa ba tsaya za su yi su haƙura har in kashe sun ba, su ma suna da yancin ce ba su yadda ni sarkin musulmi ba ne. Yadda kai ma ka faɗa, yadda na saurare ka, ashe kenan su ma suna da yancin saurare su. In dai baka yadda ni sarkin musulmi ba ne, amma kana so in hukunta wani, to ai su ɗin ma suna dama da za a hukunta su, ce su ma ba su yadda ni sarkin musulmi ba ne ba, shi kenan ba, sai su ga za a hukunta su. Da haka dukkan ahlus sunnati wal jama'a sun tafi sayyidina Ali shike da gaskiya a wannan a kadiyoyin da na Jamal da na Siffin, duk shi yake da gaskiya. Shikenan akai asulunta abin ne ya gagara, akai aka tura yan tsakani, su Muhammadu bin Maslama duk sun shiga tsakani, al-Ansari radiyallahu anhu, mutane da dama, amma abu ya gagara. Ƙarshe zama dole sai an kare yaƙi. Da aka yaƙin Siffin, suka ga za a ci su da yaƙi su mutanen Sham, mutanen Muawiya. An je dab, saura bai wuce su kuwa ɗaya su kuwa biyu ba, kamar yadda Ashtar yake faɗi. Sai Amr ibn al-As ya fito da wata dabara, yace da akwai wata dabara da na ɓoye saboda irin wannan rana. Menene? Sai ya ce Musa sojojin mu su ɗaura Ƙur'anu akan mashi, su ɗaga sama, su ce suna kira a zo Ƙur'ani ya mana shari'a, a bar maganan, wato Ƙur'ani ya mana shari'a, da bai kamata ana ta zubar da jinin musulmi ba. Kaga idan suka yadda, waɗansu suka ce ba su yadda ba dai akalla mun raba kansu, raba kansu kawai zai ba mu dama mu ƙara ɗaure ɗamara, tun da yanzu saura kaɗan su cinye. Hakan da aka yi, suka ɗaura Ƙur'ani suka ɗaga suka ce jama'a ku zo mu hukunta Ƙur'ani kan wannan al'umma, bai kamata jini ya ta zuba tsakanin musulmi. Kuma da su aka fara yaƙin ba su san da Ƙur'ani ba sai yanzu saboda dabaran yaƙi. Sai na ne ce a wannan makirci ne fa na yaƙi, kar ku saurare su, mu ci gaba mu ƙarasa su yanzu mu murƙushe tawayen su. Ina suka ce wallahi mu ba za mu yaƙi wanda ya ɗau Ƙur'ani, Ƙur'ani izu 60 mutum ya ɗaga mu yaƙi shi, wallahi ba za mu iya ba. Shi kenan sai kai ya rabu. Dama abin da suke so kenan, abin da sojojin Sham suke so kenan. Shi kenan sai na ne shi sai ya zama ya za a yi, ya za a yi. Suka ce wallahi dole ya dakatar da yaƙi, in bai dakatar da yaƙi ba, su sojojin sai na alin fa, su al-Ash'ath ibn Qais al-Kindi, suka ce wallahi ko ya dakatar da yaƙi ko kuma su masa ta'addancin da suka yi Usman. To shikenan masu hankali a wurin sai suka ce ba za a raba sojoji kuma su fara yaƙin Amirul Mu'minina bayan ya fito da su yaƙi a ga sun balle suna yaƙansa ba, suna shirin za su yi ta'addanci ba. Sai na Ali jarumi ne, ba zai kasu yana a fagen fama irin wannan ba, amma kawai a kara yaƙi tsakanin sojojin nasa to ba ƙaramin rotse ba ne za a rundunar Amirul Mu'minina. Da haka sai suka tura aka kira Ashtar da yake bakin daga, wanda shi yake ɓangaren da zai iya gama da mutanen Sham. Suka ce a kira shi ya dawo. Haka Ashtar ya dawo ransa a ɓace, yana ta musu faɗa, su Khawarijawan kenan da suke ƙoƙarin ɓallewa. Sai ya ce to yanzu me kuke so? Aka tura, ai sai dai mu jira a yanke hukun Qur'ani ya mana shari'a, inal hukmu illa lillah. Daga nan suka samu wannan, ko da yake ba zo ga wannan ba tukunna a lokacin. To me abin yi? Sai sojojin Muawiya, sai mutanen Muawiya suka turo cewa abin da za a yi, za su wakilta mutum ɗaya a cikin su. Sai na ya wakilta mutum ɗaya, wannan mutane biyu su zauna su yanke hukuncin makoma wannan al'umma. Sai na ya wakilta Abdullahi dan Abbas. Nan ma su waɗannan 'yan.